Yau zan yi darasi ne akan abin da ya danganci Instagram. Za ga mutum yana ta samun followers kullum suna ƙara yawa. Sannan in ka ziyarci profile ɗin shi, ka ga shi abin sha'awa. Ya kalli yadda ka saita abin. Sannan ka sa bio ɗinka, ƙara janyo followers. Sannan kuma sai ka yi masu sha'awa wanda suke giant square ɗin nan, za ka ga full hoto haka. Shi ma insha Allahu sai ku biyo mu, duk zan koya yadda za ka yi. Haka. Farko dai, idan kana so ka sa bio ɗin nan, rubutun da na yi, kai edit ɗin profile ɗinka. Dan ka edit ɗin profile ɗinka, aka iya canza suna a nan, name, username, in kana da website sai ka sa a nan. So ina ga rubuta bio ɗin nan, a nan za ka yi rubutun da za ka yi, sai ka tsaya ka design ɗin shi. Saboda mafi yawanci akwai masu shiga profile na mutane su kai na suka design. In dai abin ya burge su, za ka sun yi following ɗinka. So wani lokacin zama bar profile ɗin namu na Instagram haka ba shi da wani ƙa'ida, ba shi da wani kyau. Shi yasa mu ta ganin za mu kullum muna ta hawa Instagram ɗin amma ba mu samun followers. To da ka tsaya ka saita waɗannan abubuwan, insha Allahu za ka samu followers a rana, baka samu followers baka samu guda biyu ko uku. Dan shi magana highlighting wannan, waɗannan za ku ga waɗannan suna sawa, ko kuma kamar yadda kuke gani ni ma na sa. Hanya mafi sauƙi da za ka sa highlighting ɗin shine ka je ka sa story kamar yadda kake sa story a Instagram ɗin. In ka sa story, bayan ya gama hawa, in ka buɗe shi sai ka za ga highlight, sai ka taɓa. Kana taɓa highlight ɗin, sai ka taɓa new ɗin nan, sai ka sa sunan da kake so ka sa. Misali irin na design dai, misali wanda za ka janyo hankalin mutane, misali keke ko kuma wani rubutun da kake so kai, sai ka add. Kana yin add, za ga ya hau. Sannan abu na gaba da zai sa ka jin samu followers a kullum shine ka riƙa yawan yin posting Instagram hotunan ka masu kyau. Aƙalla ba ƙasar ba a rana ka yi sau ɗaya ko sau biyu, safe da yamma. Sannan ka riƙa yi bin profile na mutane, ka rinƙa shiga ko da kalla ne, ka rinƙa shiga kana kalla, ko kuma da ka shiga da kaga tagging ka shiga ka yi liking ɗaya ko biyu, ka fito ka comment. Shi ma wannan abin zai za ka ga ka samu followers cikin 'yan mintuna kalilan. Sannan sai wannan giant square ɗin, insha Allah shi ma zan koya. Sannan abu na gaba na samun followers ɗin shine akwai cheat da ake yi. Akwai wanda ake yi da kuɗi, akwai wanda ake yi free. So amma shi matsalar shi a gaskiya, in dai kana cheat a Instagram, to yanzu za a yi ma hacking Instagram, domin za ka haɗu da wanda suka fi ka bala'i. Kai ka je ka nemi followers, su kuma sun zo su nemi wanda ya samu followers. Ka samu followers ɗinka mutum 2,000, wani buƙata yake samu mutum 2,000 nan domin ya nema hacking ya sayar da account ɗin. Shi kuma wannan giant square, sai ku biyo mu. Za ka shiga cikin Play Store a cikin wayarka, ko kuma mai iPhone zai shiga App Store. Idan bayan ka shiga Play Store, za ka rubuta Giant Square for Instagram. To bayan ka ɗauko, sai ka open alamar Instagram. To bayan ka buɗe nan, sai ka zaɓi ya kake so a yanayin hoton naka ya fito. Idan full screen kake so ya mana a profile ɗin, sai ka taɓa na farko. Wannan kuma kowane zai fito ma a design ɗin da kake so ka taɓa. So ya ka taɓa na farkon nan. Bayan ka taɓa na farko, sai ka ƙara taɓa nan. Bayan ka taɓa, sai ka taɓa setting ɗin nan. Bayan ka taɓa setting, sai ka yi back. Bayan ka yi back, sai ka taɓa duk kowane column, za ga yayi marking, yayi tick inda kake so hoton ya fito. In dai kai mistake ɗaya bai fito ba, to ko ka yi post na hoto, za ga wajen ba hoto, ya bari free. Sai ka taɓa kowane in yayi marking. To bayan yayi marking, sai ka taɓa nan, sai ka taɓa image gallery ɗin nan domin ka ɗauki hoton. Bayan ka taɓa, misali sai ka taɓa wannan. Bayan ka taɓa wannan, sai ka yi done ɗin nan. Bayan ka yi done, sai ka yi share. Bayan ka yi share, sai ka taɓa upload to Instagram, sai ka yi upload ɗin nan. So bayan ka yi upload, sai ka taɓa.
Sai kai posting ɗin shi, sai kai posting. To kar ka damu, sai ka dawo back. Za ga nan sai kai posting ɗin shi shi ma. Sai ka yi kamar yadda kake posting a Instagram. Shi ma nan za ga yana continue, nan upload, nan upload, nan ready. To a haka aka ta yi har sai ya gama. In dai ka yi, za ga kowanne yana nuna ya upload a kai. So kai kana yin posting ɗin shi a Instagram na kawai ka fito, ko da bai gama ba. So kamar yadda kuke gani, gashi nan duka ya rubuta upload. To haka za ka yi kai ma. Shikenan, ka riga ka gama. Sai ka je Instagram ɗin ka duba. Kamar da kuke gani, gashi nan, wannan shine na posting yanzu. Wannan kuma shine na tun da asali can. Gashi nan. So sannan abu na gaba, idan kana da posting da yawa a Instagram, kuma za ka ga kana so wani an ma liking, wani ba a yi ma ba, kuma kana so ka gyara profile ɗinka a Instagram, to ba deleting ake yi ba, archive ake yi. Saboda me? Wani lokacin za ka samu liking 100, sannan kuma na biyu in kai posting ba lalle ka samu 100n ba, kuma na biyun ya fi kyau akan na farko. To abin da za ka yi, za ka ƙara janyo hankali ga masu followers shine kai archive. Yanzu a ce misali wannan hoton ya samu liking ya kai 100, wannan kuma yanzu na yi shi ban san nawa zan samu ba. To kuma ina so in ɓoye wannan, to ba deleting ɗin zan yi ba, archive zan yi. Sai ka taɓa hoton da kake so ka archive, sai ka taɓa wannan alamar. In ka taɓa za ga archive, sai ka taɓa archive. To kamar yadda kuke gani, gashin ɗaya ya fita. To haka idan hoto ne ma haka za ka mai, sai ka archive, ba gogewa ake ba. Domin me? Wata kana buƙatar hoton, in ka dawo da shi kuma, ko da wani ya ziyarci profile ɗinka bai gan shi ba, yana dawowa idan ya gan shi zai ga ai jiya ya ziyarta, yau ma gashi ya ziyarta, kuma ya ga ka kai posting ka samu liking ya kai 100. To duka sai ka je kai archive nasu. Ba deleting ake ba, archive za ka yi domin ka janyo hankalin ga masu followers ɗin su following ɗinka. Akwai masu ziyarta haka nan kawai ga suna yawo su ziyarci wannan. To kamar yadda kuke gani, kamar kun ga wannan ya ɓuya gaba ɗaya. To haka zan iya gogewa shi ma wannan in yi archiving ɗin shi, kaga an sa zero zero post, za ga zero. To shi ma yana sa daga kuma ina da misali ina da followers 10.8K, ina da following 39. Ni shi ma wannan in ne archiving za ga ya sama zero post. To haka duk wanda ya zo profile ɗin na ya ga kai zero post, na yi posting, ban yi posting ko ɗaya ba, ina da followers 10K, to yanzu za ga ya following ɗina. Sai ka taɓa wannan alamar domin ka dawo da wanda kai archiving. Ka taɓa, sai ka taɓa archive ɗin nan. Ka taɓa archive, duk gasu nan za ka gansu da yawa ma na yi archiving ɗinsu saboda suna da liking da yawa. A yanzu duk wanda ya taɓa za ga ya dawo. To yanzu misali a ce wannan nake so in mai da shi can kan profile ɗina. Ina taɓa za ga sa show on profile. Ina taɓa Sai zan yi bari za ku gani. Gashi har ya dawo. Su kaga ina da follower, ina da liking, wanda suka yi min liking mutum 1,202, ko in ce da uku. Su kaga wannan bai kamata in deleting din shi ba. A yanzu zan iya yin deleting din wannan ko in yi archiving din wannan wanda ne na yanzu, shi kuma wannan ban shi. Kaga duk wanda ya zo zai ga na posting ɗaya, sannan kuma ina da liking 1,200 da wani abu. Kaga shi ma zai jawo hankali a min liking. To wannan shine zaka ɗaka design na profile naka. Hakan gaskiya yana sa ka samu followers na aminci, na gaske, ba na cheat ba. In har ka ce na cheat za ka yi, to kana tare da wata ran za a yi ma hacking ɗin account ɗinka. So na gode. Shi kuma wannan, kamar ne na faɗa muku a baya, wannan black, wannan dark themes ɗin na Instagram ɗin nawa, kamar da kuke gani, za ka je ka update na Instagram ɗinka ne, kuma ba lalle wayar ka ba a gaskiya, saboda sai Android 9 ne suke yi, sai kuma iPhone 11 da ta fito yanzu. To na gode, na gode, na gode.